Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, sai ka gyara zama don jin ƙawataccen labaranmu. Amma mai sauraro, kada ka manta muna kawo muku shiri ne a kan Labarina. An yanka ta tashi a yarda mahaifiyar Maryam ta yi wa Al'amin Mai Nasara ganin dole sai ya saki wannan Maryam matarsa. Har ta ce ba za su jima da aurensu ba saboda ita ta tsani ma ta gan shi a rayuwarta. Kuma ta ce muddin idan tana raye aurensu ma ya riga ya tsinke. Kuma ta ce ya gaggauta sakin Maryam a nan, ta ba shi kwana 3. Har ce idan bai saki Maryam ba za ta ƙara maka shi a cikin kotu tunda bai ji abin da kotu ta ce ba. Dama a wancan satin mun kawo muku ganin cewa matan mahaifiyar Maryam ta maka Al'amin Mai Nasara a kotu har alƙali ma ya yi da shi yanki. Amma a yanzu mahaifiyar Maryam ta ce muddin idan bai saka mata 'yar nan tata ba sai ta ƙara maka shi a kotun ƙololuwa. Sai dai Al'amin Mai Nasara jikinsa ya yi sanyi ganin cewa ta ce muddin idan tana raye aurensu ba zai ci gaba da rayuwa ba. Amma ya ce ya nemi alfarma a wajenta kada a haka ta faru, amma ta ce ita sam sam ba ta san ba. Sai dai ita mahaifiyar Maryam ta faɗa wa tana cewa da Maryam ita aurensu da Al'amin fa an riga an yanke shi gaba ɗaya. Shi dai Al'amin Mai Nasara hankalinsa ya yi matuƙar tashi, ya ma rasa ya zai yi. Ya ce shi dai da ya saki Maryam ƙwara kawai ya kashe kansa, ya san kawai haka Ubangiji ya ƙaddara, ƙaddararsa ta zo. Sai dai ganin ya yi nazari ya yi tunani ya ga cewa ai mahaifiyar Maryam tana da wani waliyi mai suna Kawu Ɗanjuma. Sai dai ya yi nasarar zuwa gidan Kawu Ɗanjuma da ke garin Kano. Allah ya ba shi sa'ar ganin sun haɗu da Kawu Ɗanjuma. Har ta ya faɗa masa abubuwan da ke tafe da shi kamar sakin Maryam. Kawu Ɗanjuma dai ya ce muddin idan yana raye ba za a taɓa sakin Maryam ba. Kuma ya ce ai ba mata ne suke ba da aure ba, su ne waliyai maza suke ba da aure. Kuma ya ce mahaifiyar Maryam ba ta da hurumi ganin sakin Maryam sai dai in waliyai. Ya ce idan dai ni ne waliyin Maryam to na maka alƙawari ba za a saki Maryam ba sabida ai danƙon arziki ne nan kai. Al'amin Mai Nasara ganin Kawu Ɗanjuma ya yi wannan farin ciki har ma ya ce ya biya masa umara gaba ɗaya. Kawu dai Ɗanjuma dai ya yi wa Al'amin Mai Nasara alƙawarin zai zo garin Abuja har ya zo ita da mahaifiyar Maryam a ciki. Sai dai an yanka ta tashi. A yarca suka zo tsaka da Abuja suka haɗu da mahaifiyar Maryam tana yi wa Maryam cewa dole sai ta bar gidan Al'amin Mai Nasara. Sai dai ita Maryam ba abin da take yi kawai sai dai zubar da hawaye. Ita dai ta ce muddin aka raba ta da Al'amin Mai Nasara za ta kashe kanta kawai gabaki ɗaya. Mai sauraro, kada ka manta muna kawo muku shiri ne a Labarina ne. Amma don Allah muna mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowarka ta farko wannan tasha, muna mai roƙonka ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mun gode. Mai sauraro, kada ka manta muna kawo muku shiri ne a Labarina ne da Gidan Sarauta. Mun a dakace mu don jin ƙawataccen shirinmu da muke kawo muku. Amma muna mai roƙon idan wannan ne kasance shigowarka sai ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe.